Akwai hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 2865, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4895, hadisin Iyad bin Himar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbansa, inna Allah ta'ala auha ilayya, musamman Allah ya min wahayi gare ku ya ku sahabbai. Allah ya turo saƙo musamman zuwa ga sahabban Annabi Muhammad. Menene saƙon Allah? Sahabbai sun taru sun kasa kunne su ji saƙon da Allah ya turo musamman zuwa gare su. Wahayi aka yi wa Annabi Muhammad. Ga saƙo daga Allah Maɗaukaki zuwa ga sahabbansa. Sahabbai sun taru suna jiran mai Allah ya aiko zuwa gare su. Sai Annabi ya ce abin da Allah ya mai wahayi shine an tawaba'u, ku kaskantar da kawunanku. Kada wani ya kwana da tunani shine wani, ƙarya yake. Ni ne malam, ni ne mai kuɗi, ni ne mai mulki, wallahi duk ƙarya ne. Ba ka da komi, Allah shi ke da shi. Allah ya yi masahabban Annabi Muhammad wahayin nan ne saboda ya tseratar da su, don babu abin da ke hallaka ɗan adam irin girman kai. A wayi gari kana ganin ni ne, in ba ni ba ba mai yi, to ƙarya ne. Allah ya ma Annabi wahayi an tawada'u hatta la yabghiya ahadun ala ahadin. Annabi ya ce saƙon Allah gare ku shine ku yi tawali'u, ku kaskantar da kawunan ku, ku kaskantar da kawunan ku sai an waye gari babu mai mugunta akan wani. Allah yana so a samu dukkan ku sahabbai babu wani wanda zai yi ma wani mugunta. Wala yafkhara ahadun ala ahadin, sannan kada a samu wani wanda zai yi alfahari akan wani. Idan kuka samu wannan siffa to kun tsira. Babban shiriya gare ku shine cire girman kai. Kada a samu wani yana mugunta ga wani, kuma kada a samu wani yana alfahari ga wani. Domin hakikatan mugu ba shi da imani. Inda yana da imani ya san akwai wani wanda ya fi shi ƙarfi. Haka nan mutumin da yake da ji da kai, wanda yake da alfahari, yana da naƙasar imani. Inda kana da cikakken imani za ka sani babu mai ɗaukaka ɗan adam sai Allah. In ka ji an ce wani, wallahi babu wanda ya ɗaga shi ake cewa wani sai Allah.